Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin. Ku tafa mishi. Me ya kamata a rinka yi ma baba ko mama ta ji daɗi sosai? Mun gaya musu yadda za su rinka yi ma junansu adalci a duk inda suke, su kasance masu adalci. Tafa mishi. Jama'a masu kallon mu, barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Zauren Kaka. Zauren Kaka dai shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa game da nishaɗantarwa. To ga mu nan dai zauren nawa yau cike da yara, saboda haka za mu fara kamar yadda aka saba. Wannan shine Zauren Kaka. To yara, barkanku da zuwa. Kun zo lafiya?
Lafiya.
To ya gida?
Lafiya.
Alhamdulillahi. Yau ina son yara za mu yi magana ne akan wani abu mai mahimmanci, wato ilimi da mahimmancin ilimi. Wane ne zai fara gaya mun menene ake nufi da ilimi, kuma ya ake yi a sami ilimi? Ina ake zuwa a nemo ilimi? To bari in fara daga hannun dama. Kai.
Makaranta.
Kwarai da gaske, ku tafa mishi. Tunda sai an je makaranta ai ake samun ilimi ko? To in aka yi ilimin, da me da me ake samu? Wani irin aiki ake samu in an yi ilimi? To kai.
Pilot, engineer, doctor, filmmaker.
Duk kai kadai? Kai, ku tafa mishi. Har yanzu muna nan. Wa zai ƙara gaya min abin da mutum zai iya zama in yayi ilimin nan? Mutum zai iya zama abubuwa da yawa in yayi ilimi.
Police.
Kwarai da gaske, a tafa mata. To kai.
Soja.
Soja, ku tafa mai, soja ne kai. To ina jin ki.
Islamiyya.
Islamiyya, ƙwarai kuwa, islamiyya ma ana samun ilimi. Babu wani? Kun gani, za a samu malamai. Kun ga malaman nan ma da suke koyar da ku sai da suka yi ilimi. In kuka je asibiti, wa'inda suka yi ilimin boko ne za su ba ku treatment, za su ba ku magunguna. Ko? Kun ga akwai likita, akwai nurses, akwai duk abubuwa da yawa. Duk kun manta da shi? Akwai teacher, ku tafa mata. Akwai banka. Tunda sai mai ilimi zai yi aikin banki. Akwai shugaban ƙasa fa. Sai da ya yi ilimi sannan aka ba shi shugaban ƙasa. Gwamna ma sai da ya yi ilimi aka ba shi shugaban ƙasa. A tafa ma kaka tun da kun kasa. Ni ma na gode. To sannan yau a cikin wannan filin muna da wani shahararren ɗan fim wanda zai kawo mana ziyara a wannan filin namu na Zauren Kaka. Sai dai ban san wa kuka fi so ku gani ba. Wa zai gaya min wa ya fi so ya gani?
Uncle Ibrahim Daddy.
Uncle Ibrahim Daddy, ku tafa mishi. Oyoyo, uncle, oyoyo, uncle, oyoyo, uncle, oyoyo, uncle, oyoyo, uncle, oyoyo, uncle.
Yawwa. Bismillahirrahmanirrahim.
Uncle, barka da zuwa. Barka da zuwa.
Barka dai.
Ka zo lafiya?
Lafiya lau.
To ga yara nan tuntuni suka ƙosa su ga uncle ya shigo cikin Zauren Kaka.
Sai kuma gashi Allah ya kawo ni.
Haka ne. Kuma uncle, muna nan muna ta bincike ne, muna ta tattaunawa akan menene muhimmancin ilimi.
Gaskiya ne kam, ilimi yana da matuƙar muhimmanci a wannan ƙarnin da muke ciki.
Haka ne.
Tun zamanin annabawa har zuwa yanzu. Ya nuna cewa ilimi yana da kyau a neme sa, kuma in an neme shi a yi aiki da shi.
Kwarai da gaske.
Yawwa, saboda in ban manta ba akwai wani kisa na waɗansu abubuwa da ya taɓa faruwa.
Na'am.
Za ga duk abin da mutum ya mallaka a rayuwarsa, Idan Allah ya ɗauka ransa, za a iya birne, ba za a birne shi da komai ba face sai ilimin nan.
Kwarai da gaske.
Kuma a duk sana'ar da kake ci a rayuwa, idan baka da ilimi, to gaskiya akwai matsala.
To ai ni uncle na gama nan gaba ko mai tura baro in bai yi ilimi ba ma ba za a bashi baro ba.
Haka ne, saboda in kike la'akari da zaki ga ko irin waya irin na sadarwa ɗin nan, zaki ga in mutum bai karatu bai san da zai danna ya rubuta wasiƙa da kuma idan wani ya kira shi ya amsa ko kuma ya sa sunan wani a cikin wayan nan. Kin ga duk in wannan ba ilimi ma mutum ba zai haka.
Kuma wannan ma sirri ne fa, domin in kana da ilimin zaka rubuta abin ka ba wanda ya sani.
Kwarai da gaske.
Kai uncle, mun yi murna da zuwanka.
Yawa.
Mun yi murna ƙwarai. To ga uncle ya zo. Uncle dai shahararren dan fim ne. Ko uncle zai gaya mana me yasa ya shiga fim?
To, a rayuwa dama mutum na nashi, Allah na shi, ko ba gaskiya ba? Na Allah shi ne. Tun lokacin da nake ɗan shekara 4 zuwa 3 haka, Allah ya samu sha'awar kuma son sana'ar fim, wato kan hanya mafi sauƙi na isar da saƙo a rayuwa. Saboda idan har za ka isar da saƙo hanya mafi sauƙi ga al'umma gaba ɗaya, ga kowa da kowa, to ina mai tabbatar da cewa idan har ka zo harkar sana'ar fim ka gama komai. Eh, Allah mutum na abubuwa ne maras kyau, to ta sana'ar fim za ka iya isar mai da saƙo, wannan abubuwan da yake yi bai da kyau, ga hanyar da zai bi ya bi ya samu cimma nasararsa. Sa'annan kuma idan mutum yana abubuwa masu kyau ne, akwai yanda sana'ar fim za ta nuna wa mutum cewa idan yi haka yi haka, ya ci gaba da wannan abu ne mai kyau. To tun lokacin na tsinci kaina ina mai son burina in ga na isar da saƙo hanya mafi sauƙi. Tun da na taso, to sai Allah bai ban iko ba a wannan lokacin sai da na girma. Na fara ma primary school ɗina a nan Unguwar Rimi, daga nan na tafi makarantar kwana a Zaria, makarantar sojoji na Zaria. Daga nan kuma na dawo Kaduna Polytechnic, daga nan na tafi jami'ar Abuja, daga nan kuma na kammala a can Abuja kenan. To tun kafin lokacin ma dai ina sana'ar, yanda aka yi na tsinci kaina.
Don Allah a tafa ma uncle. Uncle.
Na'am.
Barka.
To, barka ka dai.
Barka. Uncle fa jangwarzo ne. To kun ga inda uncle ya zagaya, haka nike so dukkan ku inda kuke nan a ce duk kun zagaya, kun kwaso ilimin nan, kun zuba a cikin kawunan ku, kun ɗebo ilimin nan saboda me? Saboda wata rana da baba da umma sai su zauna a gida su huta, kun yi karatu, ko ba haka ba?
Haka ne.
To alhamdulillahi.
Kuma cikin Allah da ikonsa, abin da na karanta ba shi ba ne na yake practicing a rayuwa. Kaman na karanci hanyar gefen banki ne, wato kan banking and finance. Kuma cikin Allah da ikonsa kuma sai na tsinci kaina a wannan masana'antar saboda kyakkyawan ƙuduri da nake ma wannan masana'antar.
Haka ne. Akwai mai tambaya? Ga ku ga uncle. Yawwa, Sadiya.
Za ka shiga fim?
Eh, na shiga fim ne saboda isar da saƙo hanya mafi sauƙi a rayuwa. Wato kan in ma mutane wa'azi akan abubuwan da suke marasa kyau su rinƙa abubuwa masu kyau. Sa'annan kuma yana da kyau a nemi ilimi a rayuwa, saboda ilimi yana da matuƙar muhimmanci, kuma in aka sami ilimin a yi aiki da shi. Shi yasa na shiga fim.
A cikin fim ɗin da kai, wanne ne ka fi so?
Eh to, tun da na tsinci kaina a wannan masana'antar, watakan ko da extras na fito, watakan wanda maybe ba za a nuna fuskan shi ba ko kuma a nuna fuskan ka ba tare da kai magana ba. Tsakani da Allah ina son fim ɗin. Duk kowanne idan har na taka rawar gani a ciki ina son shi.
Uncle, shekaran ka nawa ka fara fim?
Da nake Kaduna Polytechnic 2006, daga lokacin na fara. Kuma farkon fim ɗina shine Sabon Launi. Babban baƙin ciki na a rayuwa shine fim ɗin har yanzu bai fita kasuwa ba.
Jama'a ku tafa ma uncle. To, uncle, mun gode ƙwarai da gaske. Yanzu yara za su tashi, za a je a ɗan rausaya, su ɗan wataya, sannan su dawo. Muna nan muna jiran su. Allah ba mu sa'a yara, a je a wataya.
Na farko. Wai ka san ka daina kallo. Kai, a bashi, bashi, bashi. Muje. An samu winner! Ah, kuka me kike yi? Kuka me kike yi? Eh? Kukan jin daɗi? To, a madadin kaka, ki zaɓa wanne kike so. Wow, ta zaɓi hoto. Ku tafa mata. Mu je zauren kaka, ko ke kaɗai za ki je? Ki bi yan uwanki ki je ki same su.
Zauren kaka, zauren kaka, zauren kaka, zauren kaka.
Dawo da da daɗi, dawo da da daɗi, in siya kosai in ba dana, in siya fanke in ba dana, dawo da da daɗi, dawo da da daɗi, dawo da da daɗi. Sannun ku, ya na ji kowa ya shiga na, me ya faru?
Mun yi wasanni.
An motsa jiki.
Motsa jiki, amma ba dukan mu muka yi.
Ba dukan ku ba?
Mutane.
Su waye ne ba su yi ba?
Mu takwas mun yi a wurin mai daɗi, su kuma sun je sun yi wasa a ƙasa.
To, wasu sun yi sun zama zakara, wasu kuma sun yi a ƙasa. To waye ya zo zakara? Waye gwarzon?
Maryam.
Kai, ku tafa mata. Ina kyautan? Wannan kyautan ko dai na kaka ne?
A'a, nawa ne.
O na o ba za ki guji kaka don kin samu abin duniya? To shi kenan. Yanzu kun ga wannan kyautan da ta ci ma ilimi ne ya bata. Domin ilimi na iya ba mutum komai da bai san zai samu ba a duniya. Saboda haka kun ga muhimmancin ilimi kenan. Ko ba haka ba? Kun ga ilimi ya yi amfani. Saboda haka mutum, oh kai, har na ji tausayin baiwar Allah nan. Saboda na ga idanta har ya yi ja, kuka kika yi?
Ta yi kuka saboda kuka.
Kukan me kika yi?
Kukan farin ciki.
Kukan farin ciki? Kai, ni ma na taya ki farin ciki. Na taya ki farin ciki. Ko? Yawwa, ta ce ta gode. To yara, kun ga amfanin ilimi. Yanzu inda ba ta da ilimi, wannan kyautan ma da bata same shi ba. Saboda haka nike son yara su rinka mai da hankali a duk abin da ake nuna musu.
Wanda ma ya yi abun ma yana da ilimi, sai sa ya yi abun.
Kwarai kuwa, shi ma wanda ya abun yana da ilimi, shi yasa ita ma ta ci wannan kyautan. Gaskiya kai ma a tafa maka. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai wani mako in Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani sabon shiri na zauren. Sai wani makon.
Zauren kaka, zauren kaka, zauren kaka, zauren kaka. Zauren kaka zaure ne mai ilmantarwa, zauren kaka zaure ne mai nishaɗantarwa. Zauren kaka zaure ne mai ilmantarwa, zauren kaka zaure ne mai nishaɗantarwa.